Assalamu alaikum, ‘yan uwa, barka da wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. A cikin wannan bidiyo zan yi magana game da wasu kalmomi guda biyar waɗanda a matsayinka na ɗan cryptocurrency ya kamata a ce ka san su kuma ka san ma'anarsu. Na farko, abin da muke ce ma liquidity, na biyu bubble, na uku symbol, na hudu delisting, na biyar deflation. Amma kafin mu je can, ina son na fara jan hankalin 'yan baiwa. Wato 'yan baiwa, ana kiran muku 'yan baiwa ne saboda kuna samun kuɗi ba tare da kun kashe kuɗi ba. Amma dai ni ban ga laifin hakan ba, saboda ko banza kun yi aikin kuɗi, kuma ko datar da ma kuka sa kuɗi ce. Don haka samun kuɗin ku ba matsala ba ne. Amma dai ina son na gaya muku cewa ya kamata a ce kun ƙara faɗaɗa kasuwancin ku. Cryptocurrency tana da hanyoyi guda biyar kamar yadda na kawo su a baya waɗanda ake samun kuɗi da su. Mining yana ɗaya daga ciki. Na biyu shine airdrop, wanda kuma ba buƙatar sai ka saka wani kuɗi kafin ka samu a cikin waɗannan guda biyun na farko. Na uku shine holding da staking, wanda kana buƙatar 'yan kuɗi kamin ka zama holder ko kuma ka zama staker, kuma kana buƙatar ka san fundamental analysis. Sai na biyar, abin da muke ce ma arbitrage, ma'ana ka sayi dala daga farashin gwamnati ka sayar da ita a farashin 'yan kasuwa, ko kuma ka sayo wani currency, wato wani token ko wani coin daga wata exchange da sauƙi, ka zo ka sayar da shi a farashi mai tsada a wata kasuwar, wato a wata exchanger. Sai kuma na ƙarshen shine trading, wanda traders sun fi kowa making money a wannan kasuwa ta cryptocurrency. To da farko, me liquidity? Wasu sukan ce duk transaction ɗin da za a yi, ka sayi ko ka sayar da currency cikin sauri, shine liquidity. Amma hakikanin abin da muka sani, liquidity shine wato is wani amount ne wanda waɗanda suka kawo project, suka kawo wani token ko suka kawo wani coin, suke saka ma coin ɗin da suka kawo domin ya yi maintaining wani value. So wannan shi muke kira liquidity, ma'ana kuɗin da za su saka, kuma is part of fundamental analysis. Shi yasa idan za ka sayi coin domin kai holding, ana buƙatar ka lura me liquidity ɗin shi, kuma an yi locking liquidity zuwa adadin wani lokaci. Wannan yana daga cikin abin lura. Sai na biyu, bubble. Dukkan wani abokinka wanda yake da kwankwanto, irin bai yarda da cryptocurrency ɗin nan ba, irin bai yana da shakka sosai da sauransu, ko kuma yana ganin ma irin ƙarya ne, to zaka iya kira ne da bubble. Irin waɗannan mutane su muke ce ma bubble. Yawa. Sai abu na uku, abin da ake ce ma symbol. Wato symbol ba komai bane illa wannan summary da ake yi, ko in ce takaitawa, ko kuma wato a kalmomin da ake amfani da su domin listing ɗin coin a cikin exchanger. Ma'ana Bitcoin, ai ba za ku ga an rubuta mai Bitcoin a cikin exchanger ba. Symbol ɗin shi shine BTC. Ethereum, ba za ku ga an rubuta mai Ethereum complete ba, sai da ku ga an sa ETH. Shine abin da muke kira symbol. Kowane coin za ku ga da suna ne, amma da an zo za ku ga an yi abbreviation ɗin shi. Wannan abin shi muke ce ma symbol a cryptocurrency. Sai kuma abu na hudu, wato abin da ake ce ma delisting. Wato idan exchanger ta zo ta saka coin, daga baya sai ta ɗebe shi, shine delisting. An yi delisting ɗin wani coin kenan. Ta sai abu na ƙarshe, abin da muke kira depletion. Depletion shine coin ɗin da za a rasa. Ma'ana, bari in baku ƙaramin misali. Bitcoin yana da total supply 21 million. Tun da aka kirkiri Bitcoin, Satoshi Nakamoto a shekara ta 2009 ya kirkiri guda miliyan 21 ne. To yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa cryptocurrency yake da feature kuma kuɗin suke da value, saboda mi? Ba kamar fiat currency bane, ba a ƙara buga su. Shi da zarar an kai mai total supply kaza, to ba za a ƙara buga wani adadi ba, yana nan kan wannan value ɗin, kan wannan total supply ɗin da aka buga shi. Su kuma fiat currency kowane lokaci ana ci gaba da buga su. Kun ga dole ne ya zama ba za su samu kima kamar kuɗin cryptocurrency ba. So Bitcoin da aka kirkira guda miliyan 21, total supply in shi for now, idan ka shiga Coin Market Cap ko kuma CoinGecko, zaka ga yana da circulating supply 18 million. That means 3 million up to now is out of circulation supply. Har yanzu ba su fito ba, ana nan ana mining ɗinsu. To daga lokacin da aka kammala mining ɗinsu, irin currency ɗin da misali yanzu wani ya je zai transaction, sai ya tura ma wani invalid, wani wallet wanda shi bai ma san da shi ba, kuma mai wallet ɗin nan da za a tura ma watakila shi ya ma mutu. Kun ga shi kenan wannan abun ya zama depletion, ma'ana an riga an hasara wannan coin, an riga an rasa shi. Ina fatar mun gane. Ko kuma a ka riki coin, kana da coin, sai kuma ka zo ka manta da ainihin wato passphrase ɗinka, kuma akwai kuɗi ciki. Kun ga wannan kuɗin an riga an yi hasarar su na wannan coin. Shi ake ce ma deflation. Don haka daga lokacin da aka gama mining ɗin Bitcoin, to za a to kuma a ci gaba da samun abin da ake ce ma depletion, ma'ana kuɗin da an rasa su, an rasa su, kuma ba za a iya dawo da su ba, za a iya tracing a dawo da su su dawo ba. So wannan shi ake ce ma depletion.
Kalmomi ne waɗanda ya kamata a ce mun sani a matsayin mu na masu cryptocurrency. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku yi mana sharing, ku yi mana liking, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da ku. Na gode.